Ga dalilai da manya-manyan hujjoji wanda duk wani ɗan Nijar zai tabbatar lalle harshen Hausa babban yare ne a ƙasar Nijar da ma ƙasashen Afirka da ma duniya gaba ɗaya. Kuma shi ne ya sa aka zaɓi wannan harshe a matsayin harshe na ƙasa. Don har yanzu akwai masu cece-kuce a social media suna cewa harshen Hausa bai dace ba. Sai ku saurara hujjoji da bayanai masu gamsar da mutum da ma sauran abun da ya faɗa. Amma kafin nan, idan har kai sabo ne, sai ka ƙoƙari ka sa alamar like, wanda bai subscribe ba sai subscribe, domin zarar mun saki video iso gare ka a sauƙaƙe. A sha kallo lafiya.
Na farko da gangan ne, saboda abun da ya sa babu wani zalunci da an kai cikin wannan tafiya ta ko misƙala zarratin. Na farko dai an aika wannan kalima ga su kwamiti wanda ga tattaro ga kula da harkar taron ƙasa. An ka ce cikin halussan ƙasa a zaɓi harshe guda, wanda ya kasance harshen nan guda shi ake kira kamar lisanul ummati, shine harshen 'yan ƙasa. Bayan shi a samu harshen hukuma kamar Faransanci da Larabci wai da abin da Ingile, a haɗa su ana kiransu lisanul hukumiyya bil amali ake kiransu. Harshe na a hukumance ana yin aiki da su don mu'amaloli na duniya, amma cikin ƙasa cilas a zaɓi harshe guda a ce gashi. Ba wani abu ba ne, tun da an kai kudeta ɗin nan mutane suna biye da hanyoyin da dole sai sun kawo mana faɗa ta rashin gaskiya. Wannan abun da kowa riga ya sani ne, inda ba haka nan ba, wannan bai kai wurin da ma za a yi détail ɗinta ba. Kadan ka ɗauki cewa a cikin kashi 100, kashi 80 a ta kowane ƙaulan wa fi'ilan ya kasance yawan Hausawa ko masu jin Hausa. Fi sabilillahi, in dai an ka ce maka za a yi abu na tsakani da Allah, ban ga wani zalunci da an kai wannan wuri ba. Kalimar yawa an ka ce, magana da ake magana da ita yawa. In ka ɗauki tekun ya za a yi a gane yawan mun halshe, ƙididdiga a kai. Mutum miliyan nawa gare shi masu asalin su Hausawa ne, da kuma mutum miliyan nawa gare shi masu jan Hausa, duka sai a ce tun da an ce waɗanda ga jan harshe. Kenan abin da muke gani, wannan magana ce da ganga an ka sayo ta. An ka sayo ta daga cikin mi don a samu wani rudu a sanya, wanda kuma wannan rudu bai shiga. Kowa dai ya san dai Hausa a duniya tana da jami'o'i inda ake karantar da ita. Ba wai a'a Nijar ba ne kawai Hausa, akwai jami'o'i. Kuma lokacin nan kamar yadda gidan radiyo ɗin duniya, duk babban gidan radiyo ka fara BBC, America, Deutsche Welle, Saudiya, Iran, dukkan a taƙaice dai suna da sashe na Hausa. An kadan ka komo a Afirka, a cikin halusan Afirka, Hausa da Suwafili ne ake ganin wane ne za a ɗauka ya zama harshen Afirka, ba ma harshen Nijar ba. Kenan da an ka ce a zaɓi harshe, kuma ba ce an kai dan an zaɓi Hausa ba waɗanda halussa an yi banza da su, a'a. Muna nan da mu'amalan mu ta auratayya, muna nan da mu'amalan mu ta cewa mutumin da bai jin Hausa dole harshen da yake ji da shi ai mai magana sai ya jiya. To amma wani ka san shi al'amarin general ɗin ne ake son a ce ya samu wata matsala. Ba wai wani abu ne, duk wanda ya dibi abun haka ne ake gani ya samu wata matsala da sauran, kuma Allah bai sa ya samu matsala saboda abin da yake shi na yin shi ne gwargwadon bisa adalci, tunda cikin su duk wanda an ka ce a'a kashi 80 ba ka iya ka ɗauki ka ba da kashi 20, wurin kashi 20 ka ce ka bar 80. A ka'ida ta hankali ba ta yi. To saboda an kaɗa ce an ɗauki Hausa, duk duniya kowa ya san ba Nijar an ka fara ba. Kadan ka ɗauki chef de canton a cikin ƙasar Nijar, muna son waɗanda ga wata magana su lissafi chef de canton guda nawa akwai na Hausawa. Kan ma a ɗauki harshe na mutum. Chef de canton, kadan ka ɗauka kwanda masu gari, mai gari nawa akwai. Kenan wannan muna maka asalin cewa ba komi ba ne illa kawai ana son a kawo dole mutane suna son a sanya mu rigima. Kuma duk wanda garin kamar Nijar za a yi faɗa ƙabilanci, wallahi shina ɓata ma kanshi lokaci na. Shina ɓata ma kanshi lokaci na, saboda Nijar an girka ta ba kamar irin yadda waɗansu ƙabilu ba, in kana gabas ba ka iya zuwa yamma ka sai gida. To nan 'yan Nijar kowa kana iya ka tai wani wuri ka sai gida tanki da ka tai ka bi ƙa'idodin dokar ƙasarka. Ba shi da wani matsala. Kuma lokacin nan duka cikin waɗanga abu Allah ya haɗa mu da waɗansu abubuwan da bai haɗa kowa shi ba. Na farko dai Allah haɗa mu da addini, yawan galibin ƙabilunmu Addinin su guda ne. Bancin haka nan kuma sai Allah ya haɗa mu da ƙasar sunanta Nijar. Nijar ina da an ka bata wannan suna, ba wai a'a sarautar gidanku ba ce an ka ɗauko an ka sa sunan Nijar. Balle ka zo kai ta doro ka ce ai sunan Nijar sarautar gidanmu ce, ba malanta gidanku ba ce. To yanzu da an ka samu an ka tabbatar da abun ga cilas, mu abun da muke so da masu jin Hausa da Hausawa ɗin nan su yi ma General fatan addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa. Tunda wallahi na gaya musu, in jagora na da tsoro, har abada ba za a ci gaba ba. Yau ka ji bawan Allah na irin hatsarin da ya tako. Yau in an ka ce za a yi lissahi, ko maƙiyi Allah kake ko ba ka son shi, ka san dai ya tunkaro abubuwa da dama waɗanda ya kasance suna da wuyar mutane su taka su. Ya zo tsakanin shi da nasaru ya ce a'a, a tai a shirya. Duk wanda ya dawo ta yi gyara mu'amalar shi, ba ce an kai ba mu hulɗa da mutum ba, a ka zo bisa ka'idar doka, ga namu ga naka, lokacin nan ka bi ka'ida. Ya ce babu wani abun nan. To kaga wannan bawan Allah ya yi shi. Wagga magana da an ka faɗi, ana so ba a so, kwamiti ya kawo mana wagga matsala. Inda kwamitin nan, wallahi Zakari, tun farko ya hidda harshe guda, ya ce ga harshen da ya ɗauka, shugaban ƙasa tabbatar shi ɗina za shi, tunda ya aika musu fa, sai su ɗauko halussan nan duka, duk halussan nan guda takwas kamar yadda ka faɗi, waɗansu an ce guda 12. To mu dai ɗauki dai ko dai nawa dai ne za a aje su, sai a ce to ga halussan da fa an ka aiko takarda an ce a hissuwa. Ba a ɗauko harshe biyu in ba ana nufin a sa mutane fitina ba. An ɗauko harshen Zabarmanci da harshen Hausa, mi a halaƙa su? Mi ya haɗa su? Ƙasa ta haɗa su. Ku ɗauko waɗancan su duka. An ka ce to yanzu mun ji Hausa adadinta mutum nawa ne? Kaza ne. To sai a sa OK. Zabarmanci mutum nawa ne? Kaza ne, sai a sa OK. Buzanci shi muke kira hawariku da Larabci, buzaye kaza na, sai a sa OK. Gurmawa kaza ne, sai a sa OK. Laraba kaza na, sai a sa OK. Kanuri kaza ne, sai a sa OK. Lokacin nan Tubawa kaza ne, sai a sa OK. Duk kowane sai an yi shi, sai a yi santaji a ce to ga dai waɗanda kun ka kawo mana nan, ga harshen da shi yawa. Magana ta riga ta ƙare, shi kenan kawai sai shi président shi sai shi sun yi da sauransu. Amma a ce muna cikin tahiyar da cikin wannan kwamiti akwai waɗanda ce maka aboka ne, mun san su, akwai waɗanda ƴan farar hula ne, akwai waɗanda sun ga ƴan siyasa na, a ce ma wanga hukunci buwaye su, gobe da su kuma su ce alƙalai ba su shari'a. To yanzu shi da ya riga ya ɗauki wannan hukunci, an ka ce gashi, inda tun can an bayyana shi ƙarara a duniya, ƴan Nijar biyayya gare su. To abin da muke buƙata kamar cewa mi wannan maganganu irin su bai yiwuwa ƙasa tana da doka da oda, wai a ce a bar mutane suna abin da muke kira sha'altun nar alal umma, kamar sa wuta cikin al'umma, sai in ƙasa ta lalace a komo a ce mana a'a, ku tai ku roki Allah, Allah ya kawo muku kaddara. Wannan ba kaddara ba ce, aikin da gangan ne. Kenan nauyi na ga shi minista ɗin cikin gida, minista ɗin ƙasashen waje da minista na shari'a, cilas gendarmerie da police. Saboda dalilin mi abun ga da an ka rige an ka yi shi, in ko mutum ya ce bai yi ba, shi kawo nashi hujjoji a rubuce a karanta a gani. Saboda suna son kamar su ɓata shi sunan shugaban ƙasa ne, ba wani abu ba ne. Kamar shi dai suna ganin kamar a'a. To wallahi na in faɗa muku, ko da shi ya ɗauka ko kashe ɗauka, lokaci na Allah ya riga ya yi shi. Kenan ba abun da ake dibi, tun da lokaci Allah riga ya yi shi, ya tabbatar da shi, kenan wani za a sawa mai bi mishi a ce gashi, ko kuma a'a su duka ana iya sanya su. Kaga lokacin da an ka ce musu an sanya din, babu waɗanda sun ka zama sun kai maganganu. Ai akwai ƙabilu da yawa wanda su ma ba su damu ba. Amma yanzu abun da a samu mutum farfesa guda wanda ana ganin masani na a duniya, a ce maka a'a, ya rumce idanun shi, shina son a'a dole cila sai ya ɗauki ashana ya kyatta ma ƙasar shi. To kuma in an ka tambaye ka mene amfanin abin, dan an ce a'a harshe kaza yayi yawa, shine an ka ce ai ba an ce ya fi waɗancan ba ne yawan harshe kuma wannan haka nan. Kuma mun gaya muku harshen Hausa, in mutane suna so in ba so, dama su dibi littafin da an ka ce Nijar a yau. Abin da muke so, wannan abu bai zan wata matsala ba, shi dai an riga an wuce shi, gina ƙasa ake buƙata. Amma In an ka ce maka gwamnati bai yi wasa ido ya bar mutane suna son su sai sun kai mu ga hawan dokin la'ila, lokacin nan mu dawo mu ce wai Allah ka mana ba a tahiya da mulki da haka nan. Shawarar da muke ba su, su tashi tsaye su tabbatar da cewa ba wai zalunci na an kai ba, abu ne an kai bisa ga ka'ida. Wallahi in an ka ce za shi ba da wannan magana ya ce babu, in akwai zalunci sai mu ce ba musu.